Yana tambaya ne akan hawan jini, menene sababinsa, me ke haɓaka shi, me ya za a maganinsa. Hawan jini, yadda dai ake faɗa, zagayawar jini ne daga ita zuciyar zuwa sassa na jiki da take pumping ɗin jini, jini ya zagaya ya sake dawowa. Shi ɗin ne ake samun matsala, aikin wato sai yayi yawa, bugawan sai yayi yawa, a dalilin ko ya kasance hanyar jini an samu sun tsuke ta wani wuri, wanda in ta pumping ɗin jini ba zai tafi cikin sauƙi ya dawo mata cikin sauƙi ba, ko kuma ya kasance kitse ya shamake waɗansu hanyoyi na jinin, yadda za a dinga samun matsala wajen bugawar jini daga sassa zuwa sassa. Sannan akwai stress, wato kamar mutum shiga wani irin yanayi haka wanda jikin zai ɗauki ɗumi, nan ma zuciyar sai ta dinga aiki sama da ƙima. Shi ma yana daga cikin yau da gobe yana faruwa ya ingiza hawan jini. Sannan akwai nau'o'i na abinci waɗanda suke tsinka jini su ma, ko kuma su sa jini ya nauyi, irin su gishiri, cin gishiri da yawa, an gane, shi ma yana daga cikin abubuwan da zai sa wato a in yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe haka na faru har a samu hawan jini. A taƙaice dai hanyoyi suna da yawa. To idan hawan jini idan ya samu, kawai abin da ake yi wajen maintaining ɗinsa, ana lura da abinci da abin sha, don mafi alkhairin magani shine kasance daga abincinka da abin shanka, sai in babu ne za ta fi ga magani. Akwai abubuwa da yawa waɗanda suke taimakawa hawan jini, magunguna ne kuma abinci ne ko magunguna ne. Misali ayaba. Ayaba tana daga cikin abubuwan da suke taimakawa hawan jini da ciwon zuciya sosai. Cin ayaba, ba wai sai dai cin ayaba ɗin kamar yadda na faɗa, kasan akwai technicalities, ba wai kawai ka ci guda ɗaya shikenan sai gobe ba. A ci da safe, a ci da yamma, ko kuma a ci sau uku ma. Kuma duk lokacin da za a ci, a ci reasonable amount. Irin su kankana, sweet melon, lemun tsami, musamman lemun tsami ba da lemon, suna daga cikin magungunan da ke taimakawa sosai wajen hawan jini. A yi controlling ɗinsa da abinci, musamman fruits and vegetables ɗin nan shi ya fi alkhairi. Irin wa'annan, a taƙaice waɗannan 'ya'yan itacen duka suna maganin hawan jini. Haka tumatir, da sassafe ka sha tumatir kamar guda biyar haka manya, da yamma ma haka, shi ma ya fi ƙwayar da ake turawa wanda za a ci na har abadan. Haka albasa, haka tafarnuwa. Tafarnuwa ƙwaya uku da nake cewa a ci, ko kuma a samu ƴar ƙaramar albasa a yayyanka ta a cikin abinci ko abin sha, ita ma maganin hawan jini ne. Sannan kuma irin su latas, su kabeji, broccoli, cauliflower, alayyahu, duk waɗannan su lawashi, duk waɗannan suna maganin hawan jini. Uwa uba zogale, shi kama idan aka dafa zogalen ka sha ruwan, sannan kuma ka zo ka ci kwaɗonsa ko kuma miyarsa. Wannan duka, ko kuma kamar shi zogalen yawa a ɓangaren magani ne kuma, yadda za ka yi ka samu zogale a shanya inuwa. Kana ji? Idan aka shanya inuwa, a niƙe shi ya laushi, ana buƙatar tsafta, kada kuma a samu wata bacteria a ciki kuma wanda za su je su haifar da wani abu wajen sarrafa shi. Misali, a samu gungumin madara na garin zogale, sai ka sayo tafarnuwa a wajen 'yan koli, kar ka sai ta irin shagunan mu, duk garin gero ne, mafi yawan su na garin gero ne. Harkokin namu wallahi sai dai ba wani Islamic medicine, duk kawai na yan damfara aka tara kawai. Ni ma ina yi, ba wai na fi da kai ba ne, amma ina gaya muku abin da na sani.
Wallahi sai wa'inda Allah kiyaye. Ka je ka sayo tafarnuwa da kanka, a kwankwaɗa, a baza ta ta bushe, a niƙe ta ita ba. Idan ka samu wannan garin gwangwamin madara guda, ita ma a samu gwangwamin madara guda. Ka samu garin habbatu sauda, gwangwamin madara guda, sai ka gauraya, ka sha teaspoon guda na wannan haɗin a cikin ruwan zafi before breakfast da kuma before dinner. Ka gani, wallahi sai ka ji daban, ba ma hawan jinin ba, har waɗansu cututtukan da ake ji yau da gobe.